DW ji ka ƙaru.
Ilimin fasahar zamani.
Jama'a, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku cikin kashi na biyu na sabon wasan kwaikwayonmu na DW akan ilimin fasahar zamani mai taken Masu Kaifin Basira. Wannan wasan namu ya shafi basirar kwamfuta da kuma yadda take kawo sauyi a duniya. A shirin da ya gabata mun je da Rabi'u ya kirkiro wani mataimaki mai amfani da basirar kwamfuta wanda ya sa wa suna Kabindu. Kabindu yana iya sarrafa kansa da kansa wajen yin ƙananan aikace-aikacen gida. Sai dai kuma bai samu karɓuwa a gurin 'yan uwan Rabi'u ba, har ma da budurwarsa Samira, wadda kusan yanzu koyaushe tana gidansu tare da ƙawarta kuma 'yar uwar Rabi'u, wato Zainab. Can kuma mun ji yadda wani kamfani da ake kira Global Treasure yake ba wa mutane kuɗi kyauta idan suka je aka ɗauki hoton idanunsu da na'ura mai ƙwaƙwalwa. To ko menene sirrin abun? Kuma me yasa Samira ba ta son Rabi'u ya san an ɗauki hoton idanunta? A wasan namu na yau mai taken Siddabaran Zamani, ga mu nan za mu kasance tare da Samira da Zainab don jin yadda abin yake.
Zainab da Samira sun shafe yini guda suna ta aikace-aikacen gida. Ga Samira nan ta ci ɗamara tana dafa abincin dare.
Kin ga Samira, tsaya ki ji. Wai me yasa ba kya son faɗa wa 'yan uwana wannan maganan aikin na Global Treasury?
Wa zan faɗawa?
'Yan uwana mana.
Au, wannan maganar wai? Babu wani dalili fa, ni kawai kin gane ba na son Rabi'u ne ya sani.
Saboda me? Shi yanzu ba saurayinki ba ne?
Kin tuna lokacin da kwamfuta ta ta kamu da gubar 'yan damfarar fasahar zamani har ma ya gyara min ita?
Na tuna mana.
To tun daga wannan lokacin fa har yau bai daina min mita a kai ba. Ko da yaushe sai kiga yana ta yi min lakca akan yadda zan samu kariya a amfani da yanar gizo. Idan kuwa ya ji cewa na je an ɗauki hoton idanuna, magana ta ƙare.
Samira, me na ji kina cewa? Kin je an ɗauki hoton idanunki a kan wannan harkar ta Global Treasure? Da gaske ne kin je?
A'a, ban je ba.
Kin ga, Samira, ki faɗa min gaskiya. Anya ba tarkon 'yan damfarar fasaha zamani kika sake faɗawa ba kuwa?
Ni fa ban san maganar da ake ba. Rabi'u, jita-jita kawai fa kake ji.
Da kunne na fa na jikin faɗa fa. Kin ga, Samira, wannan fa ba maganar wasa ba ce fa. Na ɗauka mun yi magana akan abin nan ko? Kuma kin amince cewa ba za ki sake saka kanki a cikin wannan harkar ba.
Sakewa? Me kake nufi da ba zan sake ba?
Haba tawan. Kin manta lokacin da muka fara haɗuwa da ke? An kai wa kwamfutar ki hari da gubar fasahar zamani saboda baki san komai akai ba?
Kaga masoyina. Ba wannan fa ba irin wancan ba ne. Wannan da gaske suke yi kuma gaskiya ne. Suna ba mutane kuɗi idan sun je an ɗauki hoton idanunsu. Ni ma fa yawa 1,000 na samu.
Gaskiya ne Rabiu. Wata abokiyar aikina ta ce su ma sun biya ta yau.
Iyakar ta fa kenan. Ina gaya muku waɗannan mutanen jan hankalinku suke yi domin su yi muku wata babbar damfara ta fasahar zamani. Jan ƙafa kawai suke yi, ni na tabbata. Kuma suna nan suna tattara bayananku ne domin su zuba a kwamfutarsu, kuma za su iya yin amfani da bayanan naku domin su yi muku kutse a cikin bayanan sirrinku kuma su yi muku sata.
Amma ta yaya?
Kamar yadda ake ɗaukar bayanai ta dangwala yatsa, to su ma idanunku suna ɗauke da bayanan da suka shafe ku. Kuma za a iya yin amfani da su wajen buɗe asusun da kuke da shi na fasahar zamani.
Kaga, ka kwantar da hankalinka, babu wanda zai sake damfara ta nan gaba.
Samira kenan. Bai kamata ki sha alwashi ba fa. Babu wanda ya fi ƙarfin fa a damfare shi fa.
Kaga Rabi'u, ni fa na san yadda zan kare kaina da kaina.
Da Da yake Samira da Rabi'u ba sa nan, sai shiru kake ji a cikin wannan gidan. Ga Gaji nan tana ta faman aikin bincike a kwamfutar Rabi'u, yayin kuma da Zainab ke ba da maki akan wasu takardun jarrabawa. Kwatsam sai yawan ƙofar gida ta fara bugawa, tana buɗewa tana kuma rufewa. Kuma wannan sai ya kawo ƙarshen shiru da ake yi a gidan. Ga kuma mataimakin Rabi'u nan mai basirar kwamfuta na ta amsa umarnin da ba a yi masa ba.
Ana buɗe ƙofa.
Kai, me yake faruwa ne haka?
Ana rufe ƙofa. Ana buɗe ƙofa. Ana rufe ƙofa.
Kai, kai, me yake faruwa haka? Tsaya mana. Tsaya haka. Ah, dakata mana.
Gaje? Akwai matsala ne? Me yake faruwa ne a wurinki?
Ban sani ba Zainab, wannan mataimakin kwamfutan ne, shine ya fara min shirme. Kai, kaga, daina yin haka. Kai ka bindo, ka bari na ce, bari mana.
Kai, me yake faruwa ne haka? Kalau kuke kuwa?
Wannan shashashin abin da Rabi'u ya ƙirƙiro ne shine ya haukace min.
Me kika yi masa?
Babu abin da na yi masa, ni fa kawai na shiga yanar gizo ne, babu abin da na yi.
Kin gwada kashe kwamfutar?
Ai taƙi, kin gani? Kin gani?
To kashe wutar gaba ɗaya.
Kash, ni kuwa me yasa ma ban yi tunanin haka ba? Oh. Shi yasa fa wasu lokutan ba na tsani fasahar ƙirƙire-ƙirƙire. Haba, wannan abu har ina. Wannan ne fa yasa nake ganin bai kamata a ce muna kawo abun nan mai basiran kwamfuta ba.
Haba ke kuwa. Ai ni kaina ina da shakku akan wannan ƙirƙirarrun na'urorin masu basirar kwamfuta. Ke ma kuma kin san da haka. Amma wannan wata tangarɗa ce kawai da aka samu. Dama kuma ana samun haka ta faru akan na'urori da yawa.
Oh, lalle kam. Ashe dai muna da ƙwararriya akan ilimin fasahar zamani.
Ni fa kawai cewa na yi ba wani abu da yake da tabbas, ciki har da mu mutane. Mutane suna rashin lafiya ko ba sa yi. Ta nan ma na'urorin sun fi mu.
Samira ta zama wata 'yar ƙarama da ta zauna a gidan gaba na sabuwar motar Gaje. Tana sanye da ɗan kwalinta ta kuma sa baƙin gilashi. Ita da Rabi'u suna tunanin gidan da za su tare. Don haka suka fita neman gidan da za su kama. Sai kiɗa ne ke tashi daga rediyon motar. To sai kawai wani mai sanarwa ya katse wannan kiɗa da wani labari da ɗumi-ɗuminsa.
Mun katse wannan shiri ne don mu kawo muku labari da ɗumi-ɗuminsa daga garin Ƙaura. Ruwan da aka tafka kamar da bakin ƙwarya a yankin ya yi ɓarna mai yawa. Wakilinmu da ke yankin ya shaida mana cewa ruwan da ya ambaliya ya yi awon gaba da mutane bakwai, maza biyu da mata biyar. Sannan kuma ya lalata kasuwar Ƙaura gaba ɗayanta. Haka kuma ya tafi da gidaje da dama. Mazauna yankin suna kira ga jama'a da su kawo musu ɗaukin da za su iya.
Wayyo inna lillahi babata. A kasuwar fa take ciniki na shige su.
A wani labarin kuma, jama'ar
Inna lillahi, Samira ki kalli gabanki.
Wayyo, wayyo Allah
yankin suna
Inna
a'a.
kokawa ga hauhawan
kula.
Me yake faruwa haka?
farashi.
Kai?
Shi kuma wannan yaron daga ina ya fito? Ni fa ban gan shi ba.
To wa ma ya san daga inda ya fito?
Inna lillahi kai.
Kai, ka ringa kallon gabanka ka ji ko? Kaka je ka kashe kanka a banza a wofi. Hai. Kai? Me haka? Wai kin ga abin da yaron nan ya mun da hannunsa kuwa? Duk uwa fa ya mun. Lalle yaron nan ba shi da kunya.
Kai, ka ga Rabi'u, ni ba zan iya ba, dan Allah taimaka ni ka ci gaba da tuƙin nan, ba zan iya ba.
To, Malam dan Allah ka daina damun mu da hon, ka saurara mana. Haba da Allah.
Kai,
San wasu direbobin wallahi ba su da haƙuri. Su kyau mutane hon sai ka ce wani abun nan.
kai ɗan tsaya minti ɗaya.
Menene kuma?
Ni fa ban gane wani abu ba.
Menene biki gane ba?
Ba ni ce fa na taka birkin motar nan ba fa.
Uhum.
Ba ni na tsayar da ita ba, Allah ji kawai ne kamar wani ƙaton hannu ya tsayar da ita don kar a buge yaron nan. Allah da gaske nake, me yasa kake dariya? Ina faɗa maka cewa motar da kanta fa ta tsaya. Kai ni abin kamar siddabaru.
Siddabaru ne mana. Siddabarin zamani kenan. Kin gane? Yanzu yawancin motoci suna zuwa da wata fasaha da take gane cewa akwai matsala akan hanya, kin gane? Sai kawai ki ji motar ta ja birki.
Don ta kauce wannan abin da yake kan hanya kar ta karo da shi.
Kai, gafara can da Allah, bani guri.
Gaskiya nake gaya miki. Haka suke yi yanzu ina gaya miki. Suna amfani da haɗakar kyamara ne, kin gane? Da kuma basirar kwamfuta don gano cewa akwai wani abu a kan hanya. Sai kawai ki ga motar ta rage birki ko kuma ta tsaya ma gaba ɗaya don ta kauce wannan abun kar ta karo da shi.
Kai.
Allah da gaske nake yi. Ki duba bayanin a yanar gizo za ki gani. Kamfanonin ƙera motoci suna kiransa da fasahar kallon basira.
Da wannan kuma muka kawo ƙarshen kashi na biyu a sabon wasan kwaikwayonmu na Ji Ka Ƙaru akan basirar kwamfuta mai suna Masu Kaifin Basira. Ko faɗan da Samira da saurayinta suke yi wata alama ce ta nuna akwai matsala a soyayyar tasu? Ko za a iya gyara tangarɗar ta samu mataimakin Rabi'u wato Kabindu? Ko kuma wannan ƙirƙirarren mataimakin nasa mai basirar kwamfuta ya lalace kenan? Sai ku sake kasancewa da mu a kashi na gaba domin jin amsoshin waɗannan tambayoyi. Idan kuna son sake jin wannan shiri da muka kawo muku, sai ku ziyarci shafinmu na yanar gizo wato dw.com/ilimin fasahar zamani. Kuna kuma iya tofa albarkacin bakinku a shafinmu na Hausa Facebook a dangane da wannan shiri da ma sauran shirye-shiryenmu. Kafin nan nake muku fatan alkhairi, ku kasance lafiya.